To, ba tare da ɓata lokaci ba, hanyar da zaka bi domin ka ga ka fitar da wayarka daga wannan matsala da take baka na dodo, komai ka shiga, hotunan ta da application da komai nata, in ka shiga gashi nan dodo yake nuna ma, shine da farko zaka shigo cikin menu ɗinka kamar haka, sai ka lalubo application ɗinka na setting. Bayan ka lalubo application ɗinka na setting, sai ka yo sama. Idan ka yo sama, zaka ga ga wani guri na an sa accessibility. A wata wayar kuma ba za ka ga accessibility ɗin haka a rubuce ba. To, idan kana so ka lalubo accessibility ɗin, sai ka taɓa wajen searching ɗin nan, sai ka rubuta accessibility ɗin. To, kana rubuta accessibility ɗin, zaka ga ya bayyana a wayar fuskarka. Kamar yanzu gashi na fara rubutawa accessibility. To, idan wayar taka bata nuna accessibility ɗin haka, zaka shigo wajen searching ɗin ka rubuta sunan accessibility ɗin kamar haka. Yana buɗe maka fuska kamar haka, sai ka taɓa shi, nan take zai kai ka gurin da zan shiga nuna muku yadda za ku fitar da ita daga wannan matsalar. To, amma ni da yake wayar tana nunawa, zan koma baya. Bayan na dawo baya, zan dawo in lalubo wannan application na accessibility kamar yadda kuke gani, gashi kamar haka. Sai ka zo ka shigo cikin accessibility ɗin, gashi kamar haka, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Kana shigowa cikin accessibility, idan ka yo ƙasa, ga wani guri nan da aka sa color inversion, ga kuma wani guri nan da aka sa large mouse pointer. To, yadda gashi wannan color inversion ɗin a kunne yake, to shine gurin da ake shigowa mutum ya sa wayarsa a cikin wannan matsalar ba tare da ya sani ba. Yanzu da na taɓa na kashe haka, kun ga ga.